Gashi yadda wata dambarwa ta ɓarke a jihar Adamawa bayan da hukumar zaɓe ko kuma kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa ya ayyana Aisha Dahiru Binani a matsayin wadda ta lashe zaɓe. Sai dai kuma daga baya hukumar zaɓen ta ƙasa ta fusata, inda ma ta aika masa takarda da cewa gaba ɗayan su hallara Abuja. Hukumar zaɓen dai ta ƙasa na neman rushe wannan zaɓe da kuma wato nisanta kanta da wancan sakamakon zaɓen da kwamishinan wato zaɓe na jihar Adamawan ya ayyana Aisha Binani dangane da lashe zaɓen jihar Adamawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, yan uwa, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Ya zuwa yanzu dai INEC ɗin ta yi wato disconnecting ko kuma ta ƙi karɓar wancan sakamakon zaɓe, inda ta dakatar da karɓa da kuma ƙidayan sakamakon zaɓen. Yanzu yanzu nan dai muka samu wato labari da cewa kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa ya ayyana Aishatu Dahiru Binani, wato 'yar takarar jam'iyyar APC, a matsayin ita ce winner kuma wadda ta lashe wannan zaɓe. Sai dai kuma jim kaɗan bayan sanar da wancan sakamakon zaɓe na kwamishinan da ya yi, hukumar zaɓen ta ƙasa gaba ɗaya ta nemi da ya gurfana a gabanta Abuja kuma a dakatar da karɓar wancan sakamakon zaɓe na wannan zaɓe da aka sake. Wannan dai na nuni da cewa akwai dambarwa, akwai kuma cakwakiya tsakanin wato Aisha Binani da kuma Fintiri. Sannan kuma ita kanta hukumar zaɓen kanta ya rabu, inda kwamishinan zaɓe daban, kuma Aisha kuma ɓangaren Abuja ma daban. Ya zuwa yanzu dai hukumar zaɓen akwai dambarwa tsakanin jihar ta Adamawa, wato kwamishinan zaɓen na jihar Adamawa, da kuma federal government gaba ɗaya. Bayan da ya saki sakamakon zaɓen da ke nuni da Aisha Binani ce ta lashe zaɓe, alhalin kuma Fintiri shi yake da kudu mafi rinjaye ko kuma mafi yawa wanda ya ɗar Aisha Binanin. Wannan yake nuni da cewa akwai son kai, akwai kuma takwakiya a tsakaninsu. Ya zuwa yanzu dai hukumar zaɓen ta ƙasa ta gayyaci wato kwamishinan zaɓe na jihar ta Adamawa domin ya bayyana da dukkan baturan zaɓe. Turawan zaɓe na jihar Adamawa gaba ɗayansu ana neman sa Abuja ba don komai ba domin yi wa wato tufkar hanci. Kuma hakan na nuni da cewa akwai matsala, akwai kuma lauje cikin naɗi. Ya zuwa yanzu dai hakan na nuni da tabbatar cewa an soke ma karɓar zaɓen jihar Adamawa sakamakon wannan matsala da aka samu. Don haka za a jira lokacin da hukumar zaɓe ta ƙasa da kanta za ta ayyana lokacin da za a ci gaba da kuma tantance gaskiyar lamari akan wanda ya lashe zaɓe, Binanin ko kuma Fintiri. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayoyinku akai, kuma ku yi dakon jiran mu, za mu kawo muku cikakken rahoto akai.